بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu sauraronmu a daidai wannan lokaci, muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri na Kasan Addininka. Shirinmu da ya gabata mun yi zance akan nau'o'in ma'anar wato ita amana. Yau kuma kai tsaye za mu faɗa akan yadda ta shafi wato ma'aikaci da sauran ɓangarorin rayuwar mutane. Za mu ga Alƙur'ani yana faɗi a cikin Suratun Nisa cewa inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'izukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa umurce ku da kuma yadda amanoni zuwa ga masu ita, idan za ku yi hukunci, ku yi hukunci bisa adalci. Wa babu shakka Allah yana muku wa'azi da waɗannan abubuwa. Allah dai ya kasance kuma mai ji ne mai gani. Ibn Kasir ya yi maganganu a wannan guri cewa Allah ya tabaraka wa ta'ala yana umurta da a da amanoni ga masu ita. A hadisan da Hassan ya ruwaito da kuma wanda ya karɓo shi daga Sumra, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa addil amanata ila man i'tamanaka, ka mayar da amana zuwa ga wanda ya amince maka. Sannan sai manzon Allah ya ce wala takhun man khanak, kar ka ha'inci mutumin da ya ha'ince ka. Imamu, wato wannan hadisi Imamu Ahmad daga mutanen sunna duka sun ruwaito wannan. Kuma wannan malamai suka ce hadal hadisi ya ummu jami'al amanat, ya game dukkan amanoni gaba ɗaya waɗanda suka zamanto wajibai akan mutum, sawa'un waɗannan amana sun shafi haƙƙin Allah ne mabuwayi da ɗaukaka, ko kuma sun shafi haƙƙin wato ma'ana sun shafi haƙƙin Allah ne akan bayinsa na bauta masa, na misalin sallah da kuma zakka da kuma azumi da kafarori da alƙawura da dai sauran wasu al'amura waɗanda mun ambace su a shirinmu na gaba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da a da wannan amana akan wasu al'amura da suka shafi cewa wata Allah ma ba mai iya ganin su, ba mai iya alaƙa ko tsinkayar su sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan malamai suka ce wannan aya ɗin ta shafi haƙoƙin bayi tsakanin su sashi a bisa sashi, kamar ajiya da kuma sauran wasu al'amura waɗanda ake iya amincewa a tsakani ba tare da wani ya gansu ba sai kai da wanda kuka yi wannan amana ɗin. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce ka da ka mai da wannan amana. Wanda duk bai aikata hakan ba a nan duniya, ya ƙi ya sauke amanarsa da take tsakaninsa da mutane, wanda kuma babu wanda ya san wannan amana sai shi da wanda ya yi ta, ya ƙi yadda ya sauke wannan amana, to babu shakka za a karɓe ta a ranar tashin alƙiyama. Shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a wata ayar yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku mutane, kada masu imani, kada ku ha'inci amanar Allah kuma kada ku ha'inci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alhali kuma wato kuna da sani akan wannan. Babu shakka Ibnu Kasir a nan ma yayi magana yana cewa wal khiyanatu ta ummu zunub, dukkan amanoni sun ai ha'inci sun shafi wato dukkan zunubai. Ma'ana kenan dukkan mutumin da zai aikata wani zunubi to babu shakka ya ha'inci Ubangiji, sawa'un waɗannan zunuban ƙanana ne ko kuma manya, waɗanda sun lizamci ɗan adam ya tuba ko kuma waɗanda ma suke iya ɗan adam ɗin baya iya tuba. Ibnu Abbas daga Abi Talha ya yi magana a cikin wannan aya wa takhunu amanatikum, ya ce al-amanatu al-a'malu allati i'tamana alaiha al-ibad, wato ita ce amana ɗin, kar ku ha'inci amanoninku, ita ce amanar da ta shafi ayyukan da aka amince aka baka. Ma'aikacin gwamnati yana daga cikin wanda aka amince amana aka bashi wannan aiki, domin hadda rubutu da agreement da kuma nema da sauransu. Sannan akwai ayyuka na farillai wanda ya amince da Ubangiji kuma Ubangiji ya amince ya ɗora masa. To la takhunu la tanquduha, kada ku warware wannan amanonin da kuka yi. A cikin wata ruwaya da aka ce la takhunu Allah war rasula, ma'anarsa shine bi tarku sunnatihi wartikabi ma'asiyati, kada ku ha'inci Allah wato wajen barin abin da ya wajibta muku da kuma abin da wato ko kuma aikata ayyukan sabo.
A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Ubangiji yana cewa mun bijiro da amanar mu akan sammai da kuma ƙasai, sannan muka bijiro da wannan amanar akan duwatsu da ƙasa, amma sai suka kasa ɗauka, suka ƙi ɗauka, suka ji tsoro. Ubangiji ya ce sai ɗan adam ya ɗauka saboda shi ya kasance mai zaluntar kansa ne da kansa. Malam Ibn Kasir a nan ma ya yi magana yana cewa bayan da ya ambato maganganun malamai daban-daban akan sha'anin tafsirin fassara amana, daga cikinsu ya ce akwai amanar yi ma Allah da'a, ita ma amana ce. Sannan akwai farillai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora ma ɗan adam, su ma amana ce. Sannan kuma kansu wato basussuka da kuma wato addinin kansa da dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala, dukkansu ya ce waɗannan amana ne. In an dubi waɗannan maganganu za a ga cewa babu wani abin da ya kore wata magana. Balma ba haka ba, maganganu ne waɗanda suke masu ittifaƙi a tsakani kuma masu komawa zuwa ga cewa amana dai ita ce abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kallafa ma ɗan adam, karɓan umarnin Allah, hannuwa daga umarnin shi Allah da shuruɗansu da komai. Duk waɗannan abubuwa amanoni ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora ma akan ɗan adam. Babu shakka idan mutum ya ƙi ya tsayar da irin waɗannan amana, ana masa uquba a gobe ƙiyama, ranar tashin alƙiyama, saboda zaluntarsa kansa da ya yi wajen cewa ya ƙi ya cika wannan amana ɗin. Shi yasa Ubangiji Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, waɗanda suka zamanto ga amanoninsu da alƙawarorinsu duk suna ciccikawa. Ana su ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu alƙawarin shigewa aljanna. Ai mana idza itamanu lam yakhunu, idan an ba su amana ba za su ci ba su irin waɗannan mutane, saboda sun kewaye, wato sun kiyaye amanoninsu. Sannan wa iza ahadu lam yaghduru, kuma idan suka yi alƙawari da wani ba za su yi yaudara ba. Wa hazihi sifatul mu'minina, wannan sifofi ne irin waɗannan masu imani. Kishiyar waɗannan kuma sifofi ne na munafukai, wanda ya zamanto baya iya cika alkawari kuma baya iya wato abin nan sauke wajibin da Allah ya ɗora masa, to babu shakka yana da sifa irin ta munafukai, kamar yadda ya zo a hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ayatul munafiq thalatha, mal alamomin munafiki dai iri uku ne: idza haddasa kadhaba, idan zai yi zance ƙarya yake; wa iza wa'ada akhlafa, sannan kuma idan wato aka bashi in yi alkawari yana saba; wa iza tumina khana, sannan idan an bashi amana kuma yana cinta. Wannan alama guda uku su ne Ubangiji ya kore su ga masu imani, ya ce wallazina hum li amanatihim, kaga ɗaya kenan, wa ahadihim, da kuma alƙawuransu, ra'una, suna masu cikawa. Dan haka wanda ya siffantu da waccan aya ko wannan aya ɗin, to yana iya shiga cikin masu imani kuma ana masa tsammanin aljanna. Sannan wanda ya zamanto kuma ba haka ba, to shine wanda ga amanarsa ba zai cika ba, ga alkawarinsa ba zai cika ba, kuma idan an ba shi amana yana ci, sannan in ya zance yana ƙarya. Akwai hadisai da dama da suka gangaro waɗanda suke bayyana wato tsananin wato mutanen da suke cin amana ko suke warwarewa. Daga cikin irin waɗannan hadisai akwai su da dama wanda suke nuna wajibcin ajiye amana ko kuma mayar da amana. Daga cikinsu akwai hadisin da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Aba Huraira ya ruwaito. Hadisin farko akan wannan shine an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala bainama an-nabiy sallallahu alaihi wasallama fi majlisin yuhaddisu al-qauma ja'ahu arabiyyun faqala mata as-sa'a فمضى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث فقال بعض القوم سمع ما قال فكره ما قال، وقال بعضهم بل لم يسمع حتى إذا قضى حديثه قال أين أراه السائل عن الساعة؟ قال ها أنا يا رسول الله. قال فإذا ضيئت الأمانة فانتظر الساعة. قال كيف إضاءتها؟ قال إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a hadisinsa na 59. Hadisin abin da yake cewa Abu Hurairah yana cewa muna zaune tsakaninmu nan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana mana zance a majalisi. Manzo Allah yana mana hadisi, yana gargaɗan mu da wasu al'amura. Sai ga wani balarabe daga ƙauye ya shigo. Yana shigowa sai ya ce manzon Allah, yaushe ne alƙiyama za ta tsaya? Manzon Allah ya ci gaba da zancensa da yin hadisinsa, bai kula wannan mutumin ba. Shikenan sai mutane suka fara kutse cikin magana.
Wasu suka ce a ai manzon Allah ya ji shi, baya son yi masa magana ne. Wasu suka ce a'a, manzon Allah bai ji shi ba, kawai dai ya ci gaba da hadisinsa ne. Can bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama, sai ya ce ina wannan mai tambaya din? Sai ya ce gani nan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah yake ce masa, idan kuka ga ana cin amana, wato kenan ku saurari tashin alkiyama ya zo. Don al'ummar da ta zamanto ba ta da amana, to in wannan ya zama ɗabi'ar mutane, to babu shakka su yi jira lokacin tashin alkiyama ya yi kusa. Sai wannan balaraben ya tambayi manzon Allah ya ce to yaya za a yi mu gane cewa ana tozartar da amana? Sai ya ce idan an ɗauki al'amari an jingina shi ga waɗanda ba su ba. Kamar da yadda muka ba da misali jiya a naɗaɗɗen mukamai da ake ta yi, za ka ga ana naɗa mukami amma waɗanda ake ba su su karan kansu sun san ba su dace ba kuma ba su cancanci wannan gurin ba. Ba su da ilimi, ba su da kiyaye amana, kuma ba su da ƙarfin jajircewa da zartar da al'amura. Hakanan idan ka ga ana yin irin wannan a cikin harkar mulki, to babu shakka ku jira tashin alƙiyama. Alƙiyama ta yi kusa kenan. Dukkan mutanen da suka zamanto suna irin wannan, to babu shakka in an watsu a cikin al'umma, to al'ummar ta jira cewa alƙiyama ta yi kusa. Da wannan ku za mu iya cewa kenan alƙiyamar mu ta yi kusan tsayawa. Ba don komai ba saboda a yanzu ana ɗaukan matsayi da mukamai manya-manya masu gwaɓin gaske, masu hatsarin gaske, masu nauyin gaske, ana ɗora wa mutanen da ba su san nauyinsu ba kuma ba su cancanta ba. Ba su da ilimin gudanarwa kuma ba su da ƙoƙari wajen jajircewa da faɗin gaskiya, kuma ba su da ma dacewa da wannan al'amarin, sannan kuma ba su iya kiyaye amanar ba. Hadisi na biyu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayyana girman amana, shi ma har yanzu daga Abu Huraira. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana cewa addil amanata ila man i'tamanaka wala takun man khanak. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa ka idar da amanar da aka baka, kada ka ha'in wanda duk ya baka aiki, ka isar da amana, kuma sannan kada ka ha'inci mutumin da ya ha'ince ka. Wannan hadisi Abu Dauda ya rawaito shi a namba na 3535. Imam Tirmidhi ya rawaito shi a hadisi na 1264. Wa qala hadha hadithun hasan, ya ce wannan hadisi ne wato ingantacce. Idan ka dubi a silsilatu sahiha na Albani, shi ma ya kawo shi a namba ta 424. Hadisi na uku da yake bayyana girman amana shi ma, an Anasin radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa awwalu ma tafqiduna min dinikum al-amana wa akhiruhu as-salah. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa wato farkon abin da za ku rasa, farkon abin da za ku rasa a cikin wannan al'umma, ko farkon abin da wannan al'umma za ta rasa a cikin addininta, wato shine za ta rasa amana. To kaga kenan yau al'amari ya zama abin da ya zama, saboda in dai shine farkon abin da za a rasa, to an rasa amanar. Domin kamar yadda na sha ambatawa a baya, abubuwa da dama sun zamanto babu amanar a cikinsu, al'amura sun lalace. Don haka ita amanar ce farko aka rasa. Ka dubi zamantakewar ma'aurata a yau, babu amana tsakanin miji da kuma mata. Matarsa ba ta da amana, shi ba shi da amana, 'ya'yansa ba su da amana, kowa ma bai da amana. To wannan a cikin gidanku ne ku ya ku kuka rasa wannan, domin kowa yana tsoron kowa, saboda kowa yana iya cin amanar ɗan uwansa. Kayanka matarka za ta iya cin amanarka, sannan kuma kai ma za ka iya cin amanarta. A zamantakewa babu amincewa, babu gaskiya, babu yarda da juna. Amanar da Allah ya ɗora muku ba ku iya tsare ta ba. Sannan 'ya'yanka suna iya ci maka amana, kai ma kana iya ci musu amana. Na haka ta ɗaukan sirrin ku da kuke aje a kai wasu gurare a kai, wannan yana daga cikin nau'in cin amana. A irin wannan zamani da ake ciki, babu shakka amana ta yi ƙaranci a kasuwa, ta yi ƙaranci a ofisoshi, ta yi ƙaranci a gonakai, ta yi ƙaranci a kan layuka, ta yi ƙaranci a cikin gidaje, ta yi ƙaranci. Babu wani wanda yake iya amincewa da kowa. Don haka a yau sai ya zamanto haka muke. Don haka Allah Ubangiji ya cire aminci da ke tsakaninmu, sai ya zamanto babu al'amuran da suke iya ingantuwa a tsakanin mutane. Don haka amana ta zamanto ta tozarta. Wannan shine abin da manzon Allah ya ce farko za mu rasa shi a cikin addininmu. Kuma ga shi nan ina ganin wannan al'amarin ya kai ga matsayin cewa an rasa yin amana ɗin a cikin al'umma. Sannan na biyu, abin da za ku rasa a cikin addininku na ƙarshe shine as-sala. Manzon Allah ya ce sallah. Yau za ka ga sallar ita ma gata gata nan, kowa yana yin ta ne da abin da ya ga dama, kuma ba wai ya damu ba ne da dole sai ya yi ta akan yadda ta kamata ba. Wannan hadisi Kharaiti fi Makarim al-Akhlaq, Wato ya ruwaito shi a cikin hadisi na 28. Idan ka zubi Silsilatu Sahiha na Albani kuma ya zo ne a hadisi na 1739. Hadisi na huɗu wanda yake nuna amana tana da girma, wanda kuma da shi ne muke ganin za mu rufe hadisai, sai mu koma yadda ma'aikacin gwamnati zai yi aikinsa. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: ayatul munafiq thalatha: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Imam al-Bukhari ne ya ruwaito wannan hadisi a namba na 33, sannan Imam Muslim ya ruwaito shi a hadisi na 1007. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa alamomin munafiki dai iri uku ne: idan ya zance ƙarya zai yi, sannan idan ya wa'adi kuma zai saba, sannan idan an bashi amana zai ci. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke tsoratar da masu imani akan cewa wajibi ne su cika da alƙawura kuma su cika da amanoni a cikin ofisoshinsu da suke aiki na gwamnati. Za mu ɗora akan ada'ul muwazzifu amalahu bi jiddin wa ikhlasin yu'jaru alaihi. Shi ma'aikacin gwamnati da muke magana a kansa, idan da zai tsaya ya ba da aikinsa akan yadda ya kamata da iya bakin ƙoƙarinsa da dukkan wasu al'amura, sannan da ikhlasi, to kada ya kalli cewa wai ladan kawai a nan duniya za a biya shi. A'a, shi ladan aiki ma za a biya ka ne a lahira. Ma'ana kenan duk ma'aikacin gwamnatin da ya tsaya ya sauke amanar aikinsa, kada ya tsammanin wai in an biya shi wannan salarin shi kenan an gama. A'a, ko kaɗan, shi Allah falalarsa tana da yawa. Wanda duk ya tsaya ya karɓi aikin da amanar da aka bashi kuma ya ƙoƙarin ya ba da aikin yadda ya kamata, so babu shakka Allah Tabaraka wa Ta'ala zai bashi, za a bashi salarinsa kuma za a biya shi lada a lahira. Shi yasa ma wasu malamai suke cewa ada'ul muwazzifu amalahu, ma'aikacin gwamnati ya ba da aikinsa bijiddin, da iya bakin ƙoƙarinsa da duk abin da ya kamata, wa ikhlasin, da kuma tsarkake Allah, yu'jaru alaihi fid dunya wal akhirah, za a bashi lada akan wannan aikin cikin duniyarsa da kuma lahirarsa. Mai magana yake cewa idza qama al muwazzifu bi ada'i amalihi bi jiddin, idan mutum ya tsaya, ma'aikacin gwamnati ya tsaya ya aiki, aikin hakikatan ya ba da shi da amanarsa da kuma ƙoƙarinsa da iya dukkan abin da zai yi, yarju sawaballahi, yana ƙoƙarin ya samu alƙawari ko yana ƙoƙarin ya samu ya sauƙaƙe wannan abin ɗin, abra azimmatahu, wato ya sauƙe wajibinsa, wastahaqqal ujra, kuma ya cancanci a bashi lada, shine salary, alal amali fi dunya, a wannan aikin da ya yi a cikin wannan duniya. Sannan kuma wa zafara bi thawabi fi daril akhirah, kuma Allah zai bashi rabonsa a lahira. Ma'ana ma'aikacin gwamnati in dai zai yi aikinsa don Allah, tsakaninsa da Allah, ba tare da wata cuta ba, ba da ha'inci ba, ba da cin amana ba, ba da komai ba, to babu shakka zai samu ladan salarinsa a wannan duniya, za a biya shi, kuma zai samu ladansa a lahira. Wa qad waradatin nususu shar'iyya, haƙiƙa nassoshi na Alƙur'ani sun gangaro, dalatun ala anna al-ajra wa thawaba ala ma ya'maluhu al-insanu min a'mali. Babu shakka suna nuni akan cewa ɗan adam za a bashi lada akan wani aikin da ya aikata kuma aka biya shi a wannan duniya, inda ya yi aikin a cikin lahira za mu bashi. Ya kunu ma al-ihtisabi wa ibtiga'a wajhillah, hakan aikin zai yi shi ne ta yadda amanarsa take ya sauke, ta yadda kuma wajibinsa yake yayi, da lokutansa da sharuɗan duk da suka kamata ya yi wannan aiki. To babu shakka zai samu lada a lahira kuma zai samu yardar shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya faɗa a cikin Suratul Nisa yana cewa: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah fa sawfa nu'tihi ajran azima. Ubangiji ya ce babu alheri a cikin mafi yawa na daga mitin da ake. Kaga kenan ko da mitin da gwamnati take yi babu alheri a cikinsa da dama, idan ba mitin ɗin da ya haɗu akan umarni da abu mai kyau ba, idan ba mitin ɗin da ya haɗu da yadda za a yi matalakawa da dukiyarsu, ta yadda za a ciyar da su, a yi musu sadaka, a yi musu al'amura, wato a kyautata musu, ko kuma a kawo abin da zai zamanto islahi ne a tsakanin mutane. Wanda duk ya aikata haka, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala, yana mai ƙaunar zatin Allah kuma yana mai ƙaunar yardar shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ubangiji ya ce da sannu zan ba shi lada gobe kiyama, in ji Allah.
Wannan yana nuna hatta meeting da ma'aikatan gwamnati suke yi a ma'aikatu, meeting ne idan ya zamanto ya yi umarni da abu mai kyau kuma ya kawo gyara a tsakanin al'umma, kuma wannan meeting ɗin ya yi umarni da a kyautata ma ma'aikatan da a kyautata ma sauran talakawa, haka aka yi shi kuma an ambaci sunan Allah, an yi salati ma Annabi farko, an yi abubuwa masu kyau. To duk wanda ya halarci irin wannan meeting ɗin da ya zama na gyaran al'umma na kuma sama mata mafita, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya aikata irin wannan aiki da sunan yana neman yardar shi Allah, to ni ko da sannu zan ba shi lada, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan yana nuna duk ma'aikacin da ya tsaya ya yi aiki tsakaninsa da Allah kuma ya sauke amanar yadda ta kamata kuma ya yi abubuwa yadda Allah yake so, to ya sabbata cewa salary biyu zai karɓa, salarin duniya da kuma salarin lahira. Imam Muslim ya ruwaito hadisi daga wajen manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, ai dan Mas'udu ya ruwaito hadisi daga manzon Allah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza anfaqa ar-rajulu ala ahlihi yahtasibuha fa huwa lahu sadaqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan mutum ya ciyar da matarsa wato abinci, sannan yana nufin ya samu lada, to ana rubuta masa ladan sadaka. Da kuma albashin da kake samu ne kake iya ciyar da matarka, da salarin da kake samu kake ciyar da 'ya'yanka. Don haka duk ma'aikacin da ya aiki tsakaninsa da Allah, inda zai yi cefane matarsa ta sa loma a bakinta, to Allah zai ba shi ladan sadaka akan wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala in 'ya'yansa sun ci zai ba shi ladan sadaka akan wannan. Wani yana nuna maka falalar yadda ma'aikacin gwamnati idan yana son ya ciyar da halar gidansa, idan yana son ya ciyar da matarsa halal, yana so ya sanya mata suturar halal, 'ya'yansa ya ciyar da su da halal, to sai ya tsaya ya yi wannan aikin. Amma kada ka yadda ka shigo cikin wannan azumin da cin dukiyar mutane kana ma'aikacin gwamnati, da sata da kwasan kayan mutane da sunan cewa wai za a yi cefanen azumi, amma alhali wuru-wuru kuka yi kuma kuka yi cuku-cuku. To babu shakka idan ka ciyar da matarka loma ta haram, ka ciyar da 'ya'yanka loma ta haram, kada ka yi tsammanin lada, kuma kada ka yi tsammanin wannan aikin da kake Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa albarka ko kaɗan. Ma'aikacin gwamnati ba zai samu wannan ladan ba sai in ya tsaya ya yi shi don Allah. Kuma sharaɗin yin aikin shine ya zamanto akwai umarni da kyautata ma al'umma, akwai sauƙi wajibin amana, akwai yin umarni da abu mai kyau, akwai islahi tsakanin mutane da kawo gyara. Wannan shi kaɗai yake iya sa al'umma ta cimma nasara. Wala satunfiqu nafaqatan tabtagi biha wajha Allah illa ujirta biha. Manzo Allah ya ce ba za ka taɓa ciyar da wani abu ba na loma, na abinci, na sha ko da sutura na wanda za ka yi wa matarka ko 'ya'yanka, face Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka lada da wannan. Manzo Allah ya ce hatta luqmata taj'aluha fi fi imra'atik, hatta lomar da zaka sa a bakin matarka, to babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada. Wani ya nuna ma'aikaci ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen sauƙi amanarsa. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi a hadisi na 5354, sannan Imam Muslim ya rawaito shi a hadisi na 1628. Fadallat hadhihi an-nusus ala anna al-muslima idha adda ma huwa wajibun alayhi lil ibada. Wato duk wannan hadisi yana nuni cewa dukkan musulmin da ya sauke wajibin aikinsa na gwamnati ko wajibin aikinsa na kasuwa ko wajibin aikinsa na leburanci ko wajibin aikinsa duk da ya shafe shi na tsakaninsa da wasu mutane, ya sauke abin da ya zama wajibi ne a kansa, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba shi lada. Sannan kuma ya barranta, ya kuɓuta daga ɗaukan nauyin wannan amana. Wa annahu innama yahsulu al-ajru wa thawabu bil ihtisabi wa ibtiga'a wajhi Allah ta'ala. Babu shakka hakan ya faru ne, ba zai samu hakan din ba sai a lokacin da ya yi aikin kuma ya sauke aikin akan yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so, kuma a cikin zuciyarsa akwai niyyar cewa ya samu lada da neman yardar shi Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan aiki din. Duk mutumin da ya yi wannan a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati, ya sauke wannan amana, bai ci dukiyar kowa ba, bai ha'inci kowa ba, ya yi aikinsa yadda ya kamata, ya tsare amanoninsa duka, duk wajiban da suka zama wajibi a kansa ya sauke, ya yi wannan aikin, to babu shakka salary biyu yake karɓa. Ma'ana salarin farko a duniya shine wanda gwamnati take biyansa, sannan salary na biyu shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai biya shi a gobe kiyama. Da haka kenan wannan yana nuna mana wajibin ma'aikacin gwamnati dole ne na farko dai ya cancanci aikin, na biyu yana da ilimin aikin, na uku yana da kiyaye amana, na huɗu yana da zartar da wannan ƙarfin aikin da zai iya yin wannan aikin. Ba wai a baka aikin gwamnati ba da sunan kawai tunda dukiya ce ta gwamnati ba sai ka cika wannan sharuɗan ba, ka je ka yi irin abubuwan da ka ga dama ko kaɗan.
Ko kuma a haɗa mago-mago a ci, a yi cuwa-cuwa, a karɓi rashawa, a yi al'amura, a ƙi zuwa aikin, a zauna a gida. Wata ma bata san inda take aikin ba, ita dai kawai matar wani darakta ne ko matar wani malami ne ko matar wani mutum ne. Saboda haka bata ma zuwa wajen aikin, ko 'ya'yansa ƙanana an sa su a cikin aikin gwamnati. Kada ka yadda ka shiga azumi da irin wannan dukiyar. Kada ka yadda ka ci, kada ka yadda ki shiga azumi ki ci wannan. Kada ki yadda ki ɗinka sutura da irin wannan kuɗin kuma ki ce za ki sallah da wannan kayan. Domin Allah wallahi ba zai karɓa ba. Duk matar da ta san ciwon haka kawai mijinta dan rinto ya sa ta kawai alert take karɓa, domin ana samu. Duk ɗan da ya san cewa haka kawai aka je aka sa shi bai cancanci aikin ba, kuma shi ba ma ma'aikacin ba ne, baya ma zuwa aikin, wani bai san ma ma'aikatarsa ba, bai san ma gurin da aka tura shi aikin ba, amma kawai an sa layinsa akan waya, an yi masa komai, kuma sa'an nan yana jin alert, albashi yana shigowa, kuma yana ɗaukan kuɗin yana kashewa. Ko kaɗan wallahi tallahi haramun kake ci. Kar ka yadda ka shiga azumi da wannan harkar. Kuma kada yadda ka ci loma ɗaya, kada ka yadda ka kashe musu naira ɗaya, domin wallahi sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambaye ka, saboda baka sauke amanar aikin ba kamar yadda aka ɗora ma, kuma baka cancanci a baka kuɗin ba. Idan ku ka karɓi wannan kuɗin, sunansa kuɗin haram. Ire-iren waɗannan matsaloli su suka hana ma'aikatan gwamnati miƙewa, kuma su suka hana ma'aikatan wato gwamnati samun darajar da ake buƙata. Shi yasa ka yi ritayar ka zamo baka da yadda kake, sannan kuma al'amura ba za su zame maka da daɗi ba. Zuciyarka kullum tana cikin ƙunci, sannan tsoro yana firgita ka, domin ita haram kullum firgita ɗan adam take. Duk yadda ka sa hannu ka ɗebi dukiyar al'umma ta yadda baka cancanta ba, to ka tabbata Allah ba zai baka aminci ba, kuma ba zai baka zaman lafiya ba. Dole zuciyarka ta zamanto cikin tsoro, kuma dole ka zamanto firgitacce a kowane irin lokaci. Wannan shine nasiha akan mutanen da suke yin ire-iren waɗannan al'amura, ko don malanta, ko don matsayi, ko kuma don su sun kai wani abu a cikin harkar gwamnati, suna ɗaukowa mutanen da ba su cancanta ba su sa. Wannan babban zalunci ne, kuma zaluncin da yake shafan al'umma. Sai ga an sa yara, mutum ɗaya na karɓan albashin mutum 10 ko wani abu mai kama da haka. Sannan in gwamnati ta dubi yawan ma'aikatanta, ce tana da ma'aikatu da yawa, ma'aikata da yawa. Sannan kuma kila ma a wannan layin mutum ɗaya ne yake iya zuwa aikin, mutum tara duk ba zuwa suke ba. Sun toshe hanyar da wasu suka je suka yi karatu don su samu aikin, an toshe su, an kuma hana su. Wannan zalunci ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba zai bar mutane su zauna lafiya ba da irin wannan, kuma ba zai kawo musu albarka ba a rayuwa, kuma ba zai sa musu jin daɗi da kwanciyar hankali cikin rayuwarsu ba. Allah ya tsare. Daga cikin sharuɗa ko daga cikin abin da ke inganta aikin ma'aikacin gwamnati, nan gaba za mu ɗora, shine hibzul waqtil mukhassas lil amal, wato kiyaye lokacin da aka ɗeba maka akan wannan aiki ɗin, zuwansa akan lokaci da kuma tashi akan lokaci da sauran wasu al'amura. Waɗannan duk suna daga cikin amanoni da Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambayi mutane gobe kiyama akan aikinsa da yake na aikin gwamnati. Dole ya san da waɗannan abubuwa. Shirinmu na gaba zai ɗora insha Allah akan wannan al'amari.
To madalla, anan za mu dasa aya a cikin shirin namu na safiyar yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, ɗan majalisa mai wakiltar Gombe ta Arewa a majalisar dokokin jihar Gombe, Ahmed Usman Haruna Fada, sai malamin da kuka ji mu da shi, Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Ni Abubakar Yahaya nake cewa mu tara da ku a sabon shirin na gobe.